Na shiga ƙalubalen rayuwa. Yau lafiya, gobe ba lafiya. Shekara na 36, amma tun a yanzu haka, amma tun da nake ban taɓa shekara ɗaya lafiya ban kwanta asibiti ba, ban sha jini ba. Tsakanin babana da mamana wata 6 ne tsakaninsu da rasuwa. Ina kasuwa kafin jikin ya ci ni sosai har ya fara faffasa min jiki haka. Ina ɗan iya zuwa kasuwa in tuƙa baro, in ja baro. A haka ne secondary school na gama. Allah ya haɗa ni da wani bawan shi wanda ake kira Professor Nuhu Yakub Ibra ne. Shi ne first VC na jami'ar da na gama karatu a Sokoto. Na iba ya siya kaya, na iba na kai mai moto a dako.
Sallama, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo da za ku kalla yanzu, ina roƙon alfarma da Allah a taimaka a yi sharing ɗin bidiyo ɗin nan saboda yana da muhimmanci. Kuma insha Allahu rabbi duk wanda ya yi sharing ɗin bidiyo ɗin nan, na sani Allah ba zai bar shi haka nan ba, zai ba shi lada, kuma zai iya yi maka kai da kai sharing ko kuma ya yi ma wani naka a sanadiyan wannan abun da kai sharing wani abu na alkhairi, ko da ka sani ko baka sani ba, ko kana da rai ko bayan baka da rai. Saboda hirar da na yi da wani matashi, na taɓa haɗuwa da shi shekara 10 da suka wuce. Na je Birnin Kebbi, na zo daidai Sokoto, na ga an samun hannu haka, na tsaya, sai ya rugo ce da Allah in taimaka mishi da lift zuwa Kaduna. Na ce mishi ya shigo. To ba mu sake haɗuwa da shi ba kusan shekara 10 kenan sai yanzu. Labarin shi akwai ban tausayi, akwai kuma darasin da ya kamata mu ɗauka a ciki. Da Allah kar a manta a yi sharing video ɗin nan as many as possible, please. In kuma kana da wanda kake ganin idan ka tura mishi wannan video ɗin directly zai amfane shi, ma'ana zai yi wani abu akan wannan video ɗin, to don girman Allah a yi. Ko kana da wasu wanda kake gani, ko kuma wani kamfani wanda kake gani, ko wasu al'umma, nau'in al'umma wanda kake gani in ka tura musu wannan video ɗin zai amfane su. Ga yanda muka zanta da shi wannan bawan Allah. Zan so in ji sunanka.
Sunana Mustapha Sale.
Mustapha, me ke damunka?
Ni sikila ne. An haife ni da wannan ciwon. Tun ina ɗan ƙarami shekara 6, tun dai ina shekara 2 ciwon yake ta bani wahala, da yake na girma ne a wurin kakata. So su irin mutanen Zamfara ne, Talatan Mafara. Sai in muka je can sai a ringa mata magana irin haka ta nemi maganin shawara. Saboda duk sikila za ka ga idon shi ya yi yellow. To ana ta dai mun maganin shawaran, maganin shawaran da ya zo dai ya gagara. Babana yana da rai lokacin, sai ya ɗauke ni ya kai ni asibiti. Wani asibiti da yake Yoruba Road.
Nan jihar Kaduna.
A nan jihar Kaduna. Akwai asibiti a asibitin Dr. Balogun. Tun ma kafin ya yi asibiti, tun yana duba mutane a cikin gidan shi. Shi ne mutumi na farko da ya fara min test. Ya ce min ina da sikila. To daga lokacin na shiga ƙalubalen rayuwa. Yau lafiya, gobe ba lafiya. Shekara na 36, amma tun a yanzu haka, amma tun da nake ban taɓa shekara ɗaya lafiya ban kwanta asibiti ba, ban sha jini ba. Tsakanin babana da mamana wata 6 ne tsakaninsu da rasuwa. Ina kasuwa kafin jikin ya ci ni sosai har ya fara faffasa min jiki haka. Ina ɗan iya zuwa kasuwa in tuƙa baro, in ja baro. A haka ne secondary school na gama. Allah ya haɗa ni da wani bawan shi wanda ake kira Professor Nuhu Yakub Ibra ne. Shi ne first VC na jami'ar da na gama karatu a Sokoto. Na iba ya siya kaya, na iba na kai mai moto a dako. Shi ne sai yake tambaya na, ya ga kaman ban da lafiya kuma ya nake wannan sana'a. Sai na ce mai eh, gaskiya ban da lafiya, amma ina wannan sana'ar ne saboda ina so, ban so in zama liability ga mutane. Ni ba wani ɗan mai kuɗi ba ne. Tun ma a lokacin, to ballantana ma yanzu ma da babu su. Ya ce min yana so na, na ba shi mamaki. Na ce mai to babu matsala. Ya ce min me nake so ya min a rayuwa. Na ce mai ba abin da nake so illa ina so in yi karatu.
Ya ce, "Kana so kai karatu?" Ce, "Eh." "'Yan uwanka za su bari?" Na ce, "Za su bari." Ya ce to in same su, in sun bari ga number shi in kira shi a waya. Na kira shi a waya, muka yi magana da shi, ya ce to shi kenan. Ya turo min da kuɗin moto, na shirya na je Sokoto. A haka na fara karatu na tun daga pre digiri har na zo na gama digiri ɗina, na gama service. Jami'ar Sokoto State University. Kai ne shaida, haɗuwana da kai ma an ba mu wani hutu. Na fito daga cikin garin Sokoto, ina so in samu moto in dawo Kaduna hutu, muka haɗu da kai ka ɗauko ni. So na gama karatu, na gama service, duk yana da rai. Ya ce min in tura mai CV na. Na haɗa mai CV na, takardun da na yi karatu. Ga su nan ma a kusa. Ga su nan a kusa. Na riga na haɗa mai. Na kai mai takardun nan yau. Gabaki ɗaya ba a yi wata ɗaya ba muna waya da shi. Ranan ana gobe zai rasu da daddare. Ya kira ni ya ce min, "Mustapha, bani da lafiya." Na ce mai, "Daddy, in Allah ya yarda za ka warke." Wannan shine NYSC certificate ɗina. Wannan ita ce notification ɗina ta kammala BSc. Na ce mai, "Daddy, in Allah ya yarda za ka warke." Ya ce min, "Mustapha, ban san gaibu ba, amma ina ji a raina kamar ba zan tashi ba." Na ce mai, "Daddy, tun ina shekara 3 a rayuwa nake fama da ƙalubalen ciwo, amma ga shi har yanzu ban mutu ba." Sai ya yi dariya ya ce min ba mutuwar ba ce take damun shi. Ya wa Allah alƙawarin zai min abu biyu: zai ɗauki nauyin karatuna har in gama, ya cika wannan, kuma ya wa Allah alƙawarin zai samar min aiki sabida halin da ya hango min wanda zan faɗa yau. Amma Allah bai ba shi ikon da zai cika ya samar min aiki ba. Ga shi abin da yake gudu, abin ya faru yanzu. Yanzu ta kai ta kawo jikina. Sikila ciwo ne mai sauƙi, amma idan kuna da kuɗi, in kuna shan magunguna akai-akai, abincin gina jiki, su apple, su ruwa mai kyau da sauransu. Ba ni da wanda zai iya taimaka min in ba Allah ba a cikin situation ɗin da nake ciki. Wa'innan ledodin da kake gani, duk ledodin magunguna ne, duk sun ƙare. Babu ma magungunan, babu ma kuɗin da zan siya magungunan.
Magungunan ku ne na sikila?
Wannan duk magungunan mu ne na sikila, duk na shanye su. Yanzu haka ma ina buƙatar magunguna. Wallahi maganar da nake ma, Malam Salisu, daga gida har banki abin da na mallaka wallahi wallahi bai kai naira 200 ba.
Daga al'umma.
Abu biyu nake so a cikin abu biyu, don Allah taimaka a min abu ɗaya. Ni dai a halin da nake ciki na yanzu, na gama karatu na, ina da CV a ƙasa. Ina so a samar min aiki don girman Allah. Ko a federal ne, ko a state ne, ko ma a ina ne, zan iya, zan yi. Idan kuma wannan bai samu ba, ina ɗan son kuɗi da za a haɗa min jari ko location mai kyau ne in samu in ringa POS. Ina taimakon kaina, jikina da ciwona da ‘yan uwana. Yanzu haka ina da ƙannai. Ni ne babba a ɗakinmu, kuma ni kaɗai ne mai wannan jaraba, ni ne Allah ya jarabe ni da wannan abun. Wata 2 ba, ido na wannan da kake gani gabaki ɗaya ba na gani da shi. Baya aiki.
Ido ɗaya kawai kake gani.
Wallahi wallahi da ido ɗaya nake gani.
Kuma kamar ka ce mun
Yanzu ɗan sa min hannu a ido, ban ganin komai. Ka sa? Ban ganin komai da wannan idon.
Shi ma duk sikilan ne ya
Shi ma duk sikilan ne. Yanzu gabaki ɗaya ban da ƙafa ɗaya kuma ban da ido ɗaya.
To ina kake samun abin da kake ci?
‘Yan uwa da abokanan arziki, amma akwai gajiya ne.
Yau da gobe.
Akwai gajiya.
Akwai abokan karatun ka ma sun taimaka.
Wallahi suna siyan min magani. Amma a cikin kashi 100, kashi 90 yanzu in na kira su ma ba sa ɗaukan wayana.
Sun gaji.
Sun gaji. Allah shi kaɗai zai ma yau ya ma gobe. So da yawa in ciwo na ya tashi ba abin yake sa ina kuka ba.
Yanzu rabuwana da kai da na baka lift daga Sokoto zuwa Kaduna zai fi shekara 10 ko?
Ya fi shekara 10. Amma lokacin kuma ai da yanzu ba ɗaya ba ne.
A'a, eh.
A lokacin da ka ganni ba za ma ka ce sikila ba ne. Yanzu halin talauci, rashin aikin yi, rashin abinci, magunguna shine abin da yake ci na.
Insha Allah za mu yaɗa wannan shiri. Na sani Ga masu saurin tausayi, jin tausayi, zukatanmu ya kaɗa sosai. Shi yasa na roƙi alfarma cewa da Allah a taimaka a yi sharing ɗin wannan bidiyo ɗin. Ba don komai saboda a ceci rayuwar wannan bawan Allah. Muna da ire-iren su suna nan a kwance. Waƴansu Allah ya ɗauki ransu, waƴansu kuma suna nan. To amma tunda har wannan bawan Allah ya fito har aka nuna shi, ba mamaki Allah yana da wata manufa ne akan shi. To muna fata duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin yana da wani abin da zai yi domin taimakawa. To don Allah kar ka raina abin da za ka ba da gurin taimaka ma wannan yaro ko kuma wannan matashi. Muna fata Allah ya sa a dace, kuma Allah ya kawo mana ɗauki a dukkanin cikin al'amuranmu, domin duk wanda yake a duniyan nan, ko da shugaban ƙasa ne, ba zai ce ba shi da matsala ba, a'a. Kowa yana da irin matsalolin da yake fuskanta. To Allah ya mana maganin matsalolin da muke fuskanta kowane iri ne. Fata Allah ya dace da mu. Assalamu alaikum.